Ainihin gwagwarmayar ainihin tafiyar shi, wadda mafi yawancinku voluntarily suka yi offering domin yadda da sahihancin shi, suka ce suna son so su kama a magana tafiyar shi takarar gwamna. And along the line, Allah shi ke kuma wani abu ya faru, sai ga to ya kamata yanda aka je aka iske ko kuma kuka zo aka yi magana, to ya kamata kuma ya ƙara kirawo ainihin wakilai na ainihin kungiyoyi da kuma wasu group group daban-daban, domin yana da saƙo wanda yake ganin cewa ya kamata ya isar gare ku, wanda hukumar cikin da Allah za ku ɗauka ku isar ga ainihin sauran mutanen da kuke wakilta. Wannan dai a gajarce shine kaɗai ainihin ajanda ta wannan abin nan ɗin. So kuma ba tare da ɓata lokaci ba, ina ganin za mu ba shi dama domin a ji ainihin bayanin da yake so ya isar a gare ku. Assalamu alaikum warahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda mai gabatarwa ya ce, tunda al'amura dynamics na ainihin our personal convictions suka cancanja, na ɗauka na ƙudur aniyar, kamar yadda muka ringa bin mutane local government by local government, muna ƙoƙarin jawo ra'ayinsu, za mu sake bi local government by local government mu gaya musu how the dynamics have changed. But unfortunately for us, za a yi yau, za a fara gobe, za a fara jibi, za a yi kaza, Allah bai sa aka yi ba saboda dalilai da yawa. To wannan ya sa muka ce to ai kawai dai a yi ƙoƙari a jawo ko da 'yan representative ne na mutanen a gaya masu. Duk da dai an riga an ta ji gani a Facebook, wasu sun yi wayoyi, wasu sun yi kaza, wasu sun yi comment a groups, wasu sun yi ba abin da ba a yi ba. In aka ji wani abu ya faru, ka ji wani na ya yi comment kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Duk da dai an riga an sayar da ake, amma a jita daga bakinmu shine ba a yi ba. Sai yanzu cikin hukuncin Ubangiji Allah ya kaddara za mu yi mu faɗi abin da ke faruwa. Abu na biyu shine ina so dama in tabbatar mana da cewar yes, mu mun yi basing whatever it is na hidimomin siyasar mu gaba ɗaya ga mostly matasa. Saboda na sha cewa idan da Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya bani dama na zama gwamnan jihar Katsina, 70% of mutanen da za su zama cikin gwamnati matasa ne. Na faɗa babu iyaka. Na kuma ce 35% of mutanen da za su zama cikin gwamnati mata ne. Na faɗa babu iyaka. Therefore, yawanci nan duk wanda za mu gani nan, za mu ga waɗannan mutanen matasa da muke tunanin su ne za su kasance shugabannin gwamnati ko da Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ba mu dama. Ina so in faɗi cewar muna dalili na ɗora duk wani abu da muke yi kan matasa. Dalili shine a jihar Katsina, inda muke da mutum fiye da miliyan 9, close to miliyan 10, kusan miliyan 3,400,000 da wani abu waɗanda ke shekara 15 zuwa shekara 35 ne. Waɗannan su ne matasa. Kusan waɗanda ke shekara 18 sun isa zaɓe kenan zuwa shekara 35 sun kusan mutum miliyan 2,800,000. Ma waɗanda suka isa zaɓe kenan. So in ma kawai a ce matasa kawai suka ce za su zaɓe ka, ka gama abin da kake da sauransu. To ba wannan ba ma ne kawai, ba wani zaɓen ba ne kawai. Economy ɗin jihar Katsina ya rataya gaba ɗaya kacokan ɗin shi kan matasa. Ɗan abu kaɗan yanzu, misali in ka shiga kasuwa ta Katsina nan wurin, kamin ka wuce Inda duk ka hito ka shiga kasuwa ta Katsina, ko in sabo kake, in ka koma ka shiga kasuwa Sabuwa ko Ɗan Dume ko Ɓaure ko Zango, in ka shiga, yi ƙoƙari ka ga mutane matasa nawa ne suka kasa haja wurin. Za ka ga majority of them matasa ne. So da commerce da businesses da kuma tunanin yadda za ƙasa za ta ci gaba, duka yara ta kan matasa. So idan matasa suka girka girma da su, cikin hukuncin Allah za ka ga cewa ƙasar da kake bisa ita, mu misali, in ka girma da matasan jihar Katsina, jihar Katsina gaba ɗaya ta riga ta girma. To shine dalilin da ya sa muka yi ta basing activities mu kan matasa. Muna bin ku local government ba local government, wuri wuri, muna ƙoƙarin mu jawo hankali da sauransu. Kuma groups ɗin da ke muke aka yi da wanda aka yi da sunan mu, mun gode ƙwarai, Allah saka alheri. Na yi ƙoƙarin in gaya mutane cewa wanda da yake da wani group na takara ta gwamna ya dropping din shi down for now. Yes, in nan gaba Allah ya kawo wani abun kuma, we can still do it. Sosai ba still sai na ta ganin groups groups. So saboda ma in indicating cewa ni am no longer interested in that, sai na ringa fita. Kila wasu some of you sun gani ina exiting out of the groups. So in kayi group domin Muttaka kuma kaga ya hita, a kai maka san group din is no longer a valid thing. So wannan shine dalilin da yasa da muka ringa yin waɗannan abubuwan. Now sai abu muhimman ɗaya daga cikin abubuwan guda biyu masu muhimmancin da ya sa muka haɗa nan. Shin me ya faru? Me ya kawo abubuwan da ke aka ta yi? Me ya sa wannan abubuwa suka cancanta da wannan? Sai da yake ni malamin makaranta ne, sai na ɗan koma baya a cikin tarihi ɗan kaɗan na cewa nan shekara ta 3 da wani abu, kun sani, shekara ta 3 da wani abu ina ƙoƙarin in wayan ma mutane kai na cewar shugabanci ba abu ba ne na kawai kara zube wanda ake iya yin koya ake so. Na kuma caci faɗin cewar idan muka kama abubuwan nan muka yi su yadda duk muke so, muka ƙi bin daidai, muka ƙi bin ƙa'ida, to sai mun ga abin da ba mu so. Ina jin duk za mu iya tuna da wannan. Shekara ta 3 ina zagaye local government ba local government, muna yin wani abu da muke cewa PDP a gyara. A lokacin muna cewa abu yadda aka ɗauko hidimar jam'iyyar PDP ba daidai ba ne, kamata ya a gyara, a yi abin da yake daidai. Ko muka faɗa abubuwan da ba daidai ba ne, ko ba haka ba? A lokacin babban abin da muka riƙa campaign shine cewar shugabannin jam'iyya da delegate delegate, a bari mutanen kirki su yi, a bari mutanen kirki su yi. Har muka ce mutumin kirki shi ne za ka ce ma delegate ko shugaban jam'iyya ya zo ya zaɓe shi, ba zai zaɓi kowa ba sai wa? Sai mutumin kirki. Saboda shi ya san darajar, ya san da ke akwai mutum da ke sai ya kawo ci gaba a al'umma. Idan ka ba shi dama ya kawo wanda za a zaɓa, jam'iyya ta tsaida takara, shi zai zaɓen wanda ya tabbata wannan mutumin so yake kawo ci gaba al'umma, ba so yake kawo ci gaban kanshi ba ko iyalin shi. Abinda muka cewa kenan, muka ce idan jam'iyya ta tsatsai da mutanen kirki wa'anda delegate delegate da shugabannin jam'iyya suka kawo, to lokacin ne mutane masu yin zaɓe za su san ga mutumin kirki, su kuma zaɓe shi, kuma a yi masa gwamnatin kirki su amfana. That abin da muka yi basing shekara 3 muna kamfen kenan. Amma wannan kamfen ɗin, in kun tuna, na cewa ma muke PDP ta koma hannun mutanen kirki. Babu zagin da ba a yi mana ba, babu tsinuwa da mu sha ba, babu har wata rediyo aka yi wadda ita rediyon iyakata kawai ta zage ni. Ina jin ta group group ana ba iyaka, ba abin da ake yi sai a zage ni, saboda na ce A tsaye da mutanen kirki as delegates da shugabannin jam'iyya domin sai abin kirki. To shi abin da mu muka yarda da shi shine, it's not about how big your audience is, but how important and qualitative your audience are. Idan ka samu mutane masu sauraron ka, suna sauraron ka da kunnen basira, ya fi ka samu mutane da yawa, ga su nan dubbai, amma ihu kawai suke yi, ba su ma sauraron abin da ke cewa ba, bale su ji abin da ke cewa. Iya kasu ihu, sai kaza, sai kaza, sai kaza, ba su ba ma ruwansu da abin da ke cewa. To is better ka samu mutum biyu, uku, biyar wa'anda za su tsaya su saurare ka kuma su yi amfani da abin da kake magana a kan shi. Yanzu wannan kamfen ɗin da muka shekara 3 muna yi ana zagin mu, jama'a, in ka kunna rediyo yanzu, in ka kunna rediyo yanzu, kowace irin rediyo ce, in ka kunna ta, kullum magana delegate da shugaban jam'iyya ake, ko ba haka ake ba? In ka ɗauko jarida kana karantawa, kullum wannan abin za ka ji. In ka taitaya wurin mai shayi, iyaka magana kenan. In ka je inda dabar da ake shan ataye, iyakan magana kenan. In ka je filin da ake kallon ƙwallo, iyakan magana kenan. Duk inda za ka je yanzu, iyakan magana kenan ta a zaɓi delegate su ke ɓata sha'anin shugabanci. In fact, jiya ne na kunna rediyon Alfijir ta nan Katsina, ina tafiya abin ganin, na ji Dr. Muktar yana magana, ya ce delegate sun hi Boko Haram illa. Ya ce sun hi Boko, kuma it's true. Ya ce because idan akwai suka shiga cikin gwamnati, to babu Boko Haram. Therefore, saboda delegate sun zaɓi mutanen banza sun shiga cikin gwamnati, shi yasa ake samun bandit masu kama mutane suna kai su kaza, shi yasa ake samun Boko Haram, shi yasa ake samun kaza, shi yasa ake samun kaza. And that is the truth. So abin da ke can baya da muke ta cewa, kun ga yanzu ga yana ya zama shine topic of discussion, but an riga an makara. Can ya kamata a gyara. Lokacin da muke magana, lokacin ya kamata a gyara. Yanzu ba abin da ka duk abin da zaka ce mu ba ruwan shi, yana lissafin mota zai saya gobe ko jibi in an bashi kuɗaɗen da za a bashi. Wallahi ba abin da ke gaban shi. Shi ba mutane yake in ya samu kuɗin, ko ya kama sana'a, ko ya kama wani abu, ko ya taimaka ma iyayen shi, ko ya kaza, ko ya kaza. Wallahi ba wannan yake tunani ba, ko ya taimaka ma iyalin shi. Abin da yake tunani, in ya samu kuɗi ya sai mota, ya sa mata tinted glass, in mai AC ce ya kunna AC, ya ringa yawo, a ringa cewa delegate ne, ya yi delegate, ya samu kuɗi, ya shigo gari. Shi ma shiga garin wata 6. Yes, after 6 months ya sai da motai, ya sai an yi sai da ta yanzu, sai kila kuɗin sai ya sayi jancan ba wannan dan roba roba, sai yawwa, sai roba roba. Bayan wata 3, wata 4, sai da roba roban, sai keke rally. And that is a problem. They will never realize wannan abu, amma ba laihin su ba ne ba, laihin jam'iyyu ne, because su kuma ba abin da suke so su yi sai su manipulating, su controlling, su wulaƙanta mutane da yadda suke so. Ba abin da suke buƙata su yi sai su wulaƙanta al'umma, su mai da al'umma bayi, a ci gaba da zama an da zai bauta. Wallahi tallahi billahi la ilaha illa, babu abin da ke gabanmu sai mutane su samu 'yancin kansu, su zama mutanen kirki. Babu, that's nothing. Therefore ni na zo kan abu na magana ta uku. It's important mutane su gane. Na fito bayan duk na ga magana wa'ancan, a zaɓi mutanen kirki, a zaɓi mutanen kirki, na kawo na yi magana cewar kuɗaɗen da jam'iyyun nan, especially manyan jam'iyyu, suka sa na sayan fama-faman da za a cika, babu abin da suke so su kawo sai su ci gaba da kawo ga takura ma al'umma, corruption, cin hanci da rashawa da sata a cikin gwamnati.
Na faɗi wannan, shi ma aka ci zagi na. Babu abin da ban ji ba, ba abin da ban gani ba, amma na san tsakanina da Allah nake yin abun, kuma na san abin da nake faɗi. Baya yiwuwa ka ce, for example, gwamna gaba ɗaya take home pay ɗin shi gaba ɗaya, da salarin shi da allowance da komai da komai, duk wata abin da yake ansa naira miliyan 2.2 ne gaba ɗaya albashin shi kenan. Kowane gwamna, ko gwamnan Lagos ne, ko gwamnan Katsina ne, ko gwamnan Akwa Ibom, ko gwamnan Zamfara, albashin shi kenan. Amma ka ce fom ɗin da zai saya ya je takara, ya shiga ma cikin jerin waɗanda za su yi takara, naira miliyan 50 zai bada. In ka duba naira miliyan 50, ka raba ta da 2.2 miliyan naira, yi wata 25 kenan. So kamin ma ya sai fom ɗin da zai shiga cikin takara, sai ya ba da albashin shi na wata 25, shekara 2 kenan. Sannan ya je ya ga delegate, ya waye, ya kaza, ya mine ne, ya mine ne, ya mine ne. Wannan naira miliyan 50 din sai ya kashe ta so 10 ko so 20 ko so 30. Sannan ya zo ya shiga zaɓe, wanda zai ya rike ya sa kuɗin shi kaza kaza. Shiga zaɓen, wannan naira miliyan 50 din sai an kashe ta sau 100. Su kamin gwamna, mutum ya ci gwamna ma, ya shiga cikin gidan gwamnati, ya kashe naira miliyan 500 da abin ko abin da ya fi. Don Allah, in ya shiga gidan gwamnati, me zai yi?
Kuɗin shi zai wahala da riba.
To saboda mu al'umma ko mun yadda mu ci gaba da zama bayi. Yanzu kawai yau da jiya da dare da yamma kawai ni wai an kama wani mutum wai saboda a tuhuma shi da satan naira biliyan 80. Da Allah, me zai da wannan kuɗin? Me zai yi da wannan kuɗin a rayuwar shi ta duniya? What, for goodness sake? To this is abin da ke encouraging mutane su rika tunanin wannan abin, ko abin da ke encouraging mutane su ringa tunanin su sata ko, wallahi, wallahi, wallahi jam'iyyu ne. It's the basis of all of this thing is jam'iyya. In kana magana da mutane wani lokaci, za ka ji ana ce maka ai Najeriya ba ta gyaruwa. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne. Mu dai mun san Malam Umar Musa Yar'adua ya yi shugaban ƙasa shekara 2 da rabi, kuma mun ga abin da ya faru a Najeriya shekara 2 da rabi. Within one year ya kori minista uku saboda cin hanci da rashawa, ko dai ya ba da cin hancin ko shi an bashi. Within one year, ko ba haka ba? Kowa ya shiga taitayin shi. Ba sai an ce maka kai ba, kai ba sai an ce maka kai head of agency, ba sai an ce maka kai ba an kori ministan ka saboda sata. Ba sai an ce maka kai sata ba. Kai ka san baka iya, baka dole ai maka. So that is the problem. Manyan jam'iyyun nan sun sa mutane suna neman su ci gaba da mai da mutane bayi. Gadara da izgili da isa da ɗauka attributes ɗin Ubangiji, watan siffofin Allah, su ɗora ma kansu, shine manyan jam'iyyun nan suke yi. Gani suke yi in ba ta wurinsu kake ba, ba ka iya zama abin da kai so ka zama. Ko ba shi bane ba kawai?
Sun so daga su sai 'ya'yansu.
To, in ba ta wurin su kake ba, watan duk abin da kake so ka zama baka iya zama. Kaga wannan Allah kawai ke iya wannan. Su ba su ɗauki attributes ɗin Ubangiji suka ba kansu ba. So the only way da mutanenmu za su hita daga cikin manipulation da slavery is su nuna mu waɗannan manyan jam'iyyun da ke kallon su suka isa suke iya yi, su nuna masu cewar ba su suka isa ba su suke iya yi ba. Na sai abu na ƙarshe zan magana a kan shi, na zo kan shi. Wasu ku da yawa sun ga cewa na ce na suspend membership ne daga PDP. Yes, an yi haka, kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa duk can wa'annan abubuwan da na faɗi muku can baya.
Suka kawo dynamics na canja jam'iyyar PDP. Yawancinmu da yawa nan 'yan jam'iyyar PDP ne, kuma har yanzu suna cikin jam'iyyar PDP, kuma we are not asking anyone ya bar jam'iyyar shi ba wani dalili. In kana so ka zama jam'iyyar ka, ta zama jam'iyyar ka. Nan da yawa akwai waɗanda ke cikin jam'iyyar APC, akwai da yawa waɗanda ba sa ma wata jam'iyya, su kawai dai suna tafiya ne saboda sun yarda da abubuwan da muke magana akan shi. To yes, ni ina cikin jam'iyyar PDP ne, suspending membership ina, and dalili shi waɗannan abubuwan da na riga na lissafa can baya. Zan maimaita su in summary. Na farko, baya yiwuwa mu ga daidai in muka yin abin da ke daidai. Na biyu, baya yiwuwa mu ringa izgili, muna isa, muna nuna gadara, muna nuna wasu abubuwan da muke kallon Allah ne kawai ke iya yin su. Na uku, baya yiwuwa ni ina siyasa, na riga na gama tunanina da yadda zan kawo ma jihar Katsina ci gaba. Sai na shekara 7 ina zagayen jihar Katsina, babu local government da ban je ba sau 7, babu ita. Out of the 34 local government, babu local government da ban je ba sau akalla sau 5, akalla sau 5. Babu kuma duk lokacin nan je akwai aspect ɗin local government da nake dubawa. Misali, ina iya zuwa yanzu in duba menene security situation na local government. Part of security situation, muna duba security personnel. For example, how many police ke akwai a local government, how many SS ke akwai a local government, how many, for example, vigilante ke akwai a local government, da ina suke, da iya suke, da waya suke. Na sha faɗi wasu local government in naje in ce akwai, in banda Katsina CPS da Malumfashi da Funtuwa da Dutsin-Ma, babu, ina jin Daura, sai Daura, babu inda na je cikin shekarun nan guda 7 inda na ga police sun kai 35, 23, 22, to 18. Wasu ma ka gansu ba sa ma zuwa ofishin, ko saboda ba su lafiya, ko saboda wani abu da dalilai da suka kawo, ko saboda sun tafi course, amma dai a station din suke. So sai ka iske station da police 15, amma yawan mutanen da ke cikin local government din 300,000 ko 400,000 da wani abu, amma policemen 15 ne ko 18 kawai ke policing 400,000 people. So duka wannan mun yi nazarin su, kuma mun yi tunanin yadda za mu kawo ci gaba a wannan al'amuran. Babu yadda zan, ni na san babu yadda zan yi in kawo ci gaba a cikin jam'iyyar PDP. Ni na sani, na tsaya na gama nazari na, na yi interview da jama'a, na ga komai, na sani, ba da na faɗi shi ba nan wurin saboda ba lokacin faɗin ba ne. Amma dai ni na san babu yadda za a yi, ba ma ni ba, wani ma ya kawo ci gaba cikin jam'iyyar PDP, wallahi babu shi, wallahi there's no way. So of course, certainly, tunda na riga na gano wannan, kuma evidence based, ba shaci faɗi ba, shi yasa na suspending membership ɗina a jam'iyyar PDP. To, cikin hukuncin Ubangiji, kamar yadda na ce, ko muka ringa zagaye muna jawo hankalinku domin ku saurare mu, ku kuma goya mana baya kan abubuwan da muka riƙa yi. Mu muku bayani how things are changing, me yasa abubuwa suka canja. Ina kallon kila na yi ƙoƙari na yi bayani, ban cewa a sunƙaƙe, saboda malamin makaranta ya so ya ɗauko daga first principle. Mu dai ba maka mu engineer ne, in muka fara daga first principle, in ka san abun da tushen abu, to shi kenan kana iya kai kanka ƙarshen shi. Cikin hukuncin Ubangiji, a wannan shine dalilin mu, kuma wannan shine dalilin da ya sa muka kira ku domin mu gaya muku. Don Allah ya koma waɗanda duke duk speculation da ake yi ana ta yada abin gannan a yanzu dai ga gaskiya. In already abin da aka ji Shi abin da na faɗi ne yanzu, to shi kenan, ana iya barin shi. In ko abin da aka ji ya sha bamban da abin da faɗi yanzu, don Allah in an koma a gyare-gyaren da za a yi, mutane su gane gaskiya. In akwai mai tambaya, yana iya tambaya. Na gode ƙwarai. To, bismillah.
Kan kai ne, Allah sa mu dace.
Amin.
Tambaya ta gare ka, mai girma Injiniya Mutuka Rabe, akwai lokacin da nake sauraron wani program gidan wani rediyo. Ka yi wai quoting wani statement inda kake cewa kana PDP kuma babu ranar barin PDP, in ka ga ka bi PDP kamar takalmin kaza ce, wato mutu ka raba. To, wata PDP ce ranka dai ko dai automatically?
In ka wannan gaskiya ne, na sha faɗi, na sha faɗi, na sha faɗi, na sha faɗi, na ce mutu raba ni da PDP. Amma kamar yadda kai suggesting, idan mutum ya karanta takardar da na rubuta cewa na yi suspending membership ɗina a PDP, na faɗi dalilin cewa PDP da na shiga cikinta, wadda muka fara August 1998, gaba ɗayanta duk preamble ɗin ma formation na PDP gaba ɗayan shi guda tara an zidda shi. Haka na faɗi. Ka ga ba PDP da na shiga bace waccan, ba PDP da nake takalmin kaza bace yanzu ke akwai. Sannan na faɗa a cikin takardai cewa in ka ɗauko constitution ɗin PDP na yanzu wanda aka gyara 2017, in ma ka ce 1998 ai an wuce. Preamble na memorandum of formation is still preamble na memorandum of formation wanda aka 1998, wanda shine principle ɗin da ya samu ka shiga cikin jam'iyyar PDP aka ta yi. To yanzu in ka ɗauko ma 2017 constitution, ka je ka duba preamble na 2017 constitution da various sections na constitution ɗin, duka PDP jihar Katsina ta yi violating ɗinsu. So ba PDP ake jihar Katsina ba. Kamar yadda na faɗi a cikin takardata, na ce ni na yadda a jihar Katsina ba PDP ake ba. A jihar Katsina cult organization ne wanda aka kira da sunan PDP, amma ba PDP ba ce originally. So waccan PDP wadda muka kafa, wadda aka kafa da ni, ita ce wadda ba zan hita ba har takalmin kaza. Shi sa na suspend membership dina har sai ta komo irin yadda take can da. Ina fata ka gane.
Mai magana Yakubu Dalhatu, mobilizer Funtua Zone. Da Allah a taimaka min da ɗan minti 2. Mun ji bayani dai gurin mai gida abin da ya faɗa. Sannan mu na farko dai ina so in gode ma Allah tunda an kirawo mu, dama ranar muke jira. Saboda mu duk wa'annan da aka gayyato babu wanda ya stepping down. Amma ba wai na ari bakin ku ban ci muku albasa. Kuma Allah ne ya zaɓo mu saboda akwai mutane da yawa na sani a cikin state ɗin wanda zai iya zuwa ya picking kuma ya tafiya da su. To amma mun gode Allah, cikin mutane miliyan kamar yadda ya faɗa, miliyoyi kamar 9 a Katsina State, an zaɓo mu kuma shi ya ce zai yi. To mun gode. Sannan na biyu, a bayanan shi mun ji daɗi saboda ranar muke jira mu ji ana ta tambaya da mutanen gari da 'yan siyasu da wanda ke ƙaunar shi da kuma sauran ma waɗanda ƙananan yara ne. Idan muka yi musu bayani, daga manyansu za su ji ana mutumin kirki, wannan ya yi deserving a zo a zaɓe shi, ko kuma yana da kyau zai kawo canji a Katsina State. Wannan mun sani kuma mun ji daɗi. Sannan na biyu, a ranka daɗe, ka yi maganar fita daga jam'iyyar PDP, kuma ka yi magana akan akwai 'yan APC ne, akwai APGA, akwai PDP, akwai kuma waɗanda ma ba sa wata jam'iyya. Wannan gaskiya haka yake. Amma consider ɗin da nake so da a bamu, saboda ai wani abu ke iya canja wani abu. Yanzu ai wani abun ne yasa aka canja daga PDP kai stepping down. To wannan abun shi kuma zai canza wasu su baro inda suke kuma su dawo inda kake. Wannan abun shi ne qualities wanda muka daɗe tuntuni muna duba. Sannan kuma idan an ce an ajiye PDP, ya kamata a long run a gaya mana shin kuma ina aka dosa. Ai ba a kawo mana jam'iyyar ba. Ina fatan Allah ya taimaka, ranka daɗe.
To, wannan bari in bashi dan ansa kaɗan. Cewa zan yi maka, cikin hukuncin Ubangiji za ka san inda aka dosa nan gaba. Kuma wancan we did some mobilizations na going local government by local government, inda duk muka dosa, local government by local government, za mu bi al'umma mu kuma gaya musu dalilin da ya sa muke inda muke, cikin hukuncin Allah. Amma dai yanzu kawai muna discussing the dynamics ne da suka faru da yadda abubuwan da ya kasance da sauransu, but insha Allah za a je yadda za a yi. Yes, bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Comrade Umar Salim Musawa. Muna ma kowa barka da zuwa da suka zo daga nesa da kuma na kusa. Mai girma injiniya, muna jinjina maka. Mun zauna mun saurare ka da kunnen basira. Wato abin da nake so magana a nan shine, dukkanin maganganun da mai girma injiniya ya yi, gaskiyar magana, duk wani mutum mai tunani zai zo na ya natsu ya saurare shi, zai tabbatar da cewa lallai yana da gaskiya. Abin da ya faɗi gaskiya ne, babu son zuciya, babu wai son ra'ayi ko son wani abu, gaskiya ce ya faɗi. Kuma a nan ni kaina na ba shi goyon baya akan cewa suspending ɗin da ya yi, kuma kamar yadda ya faɗi, ya ce sai an gyara. Kun ga wani abu ne wanda misali idan yanzu aka gyara, kaga akwai yau zai iya dawowa. To abin da muke so mu shaida mashi shine, kamar yadda muka zauna da shi wancan karan, mun zauna da mukarraban shi a Funtuwa Zone da sauran wurare, mun ji bayanai waɗanda ya yi wanda su suka ja ra'ayinmu muka bi shi, kasancewa mun san aƙidin shi ba tun yau ba, kuma mun sanar da mutane. Mu ma akwai mutane da muka je muka sanar da su, sun kuma ba da goyon baya akan tafe shi. To yanzu mun ba shi goyon baya akan cewa ya sani duk inda ya sanya kafar shi, to za mu sanyo kafa mu biyo shi. Ya sa kafar shi, to kafar shi kafar mu, saboda duk inda mai gaskiya yake, duk inda mai son ci gaban matasa yake, idan ya tafi nan, to kai ma ka biyo shi, shine ci gaban ka. Saboda haka muna nan muna sauraren shi. Za kuma mu je mu gaya ma ainihin mutanen mu ma da wanda muke ma bayani tun farko, mu ce to su saurare mu a duk lokacin da ya mana wani bayani, za su ji su ma. Kuma insha Allah duk inda ka shiga za mu biyo ka.
Gode. Yes.
Assalamu alaikum. Ni na tashi ne in yi in ba da shawara ga mu waɗanda muke, wato 'yan ƙungiyoyin da muka zo nan muna wakilci. Wato shawarar da nake so na ba da shi ne, duk wanda ya karanta littattafan da Injiniya Muttaka Rabe Darma ya rubuta, zai ga cewa tsakanin da Allah ita ce mafitar jihar Katsina, kuma hanyar da za a iya bi kenan a samu cin nasara. Shekaru 7 da ya bi kowane ƙananan hukumomi, ya diba irin ababen da matsalolin da ke ciki, kuma ya kawo mahita. Idan muka bar shi ya ce haka wannan aikin, tsakanin da Allah mu barka. A duk yadda za mu yi, mu je mu tunani, ko dai mu tursasa ma Injiniya Muttaka Rabe, ko mu ba shi shawara, ko mu hito mu nuna ma duniya cewa lalle lalle muna buƙatar, ko da ko wani zai goya baya, amma abin Allah da aka mana ci nasara. Dan iyakar shawarar da zan baka.
To.
Assalamu alaikum. To ni kun ga dai ba matashi ba ne. Kusan na buge 69. Ya kaɗan ya rage in saurari kabari. Amma yau gashi ina nan tare da ku. Me ke dalili? Saboda irin aƙida da alƙiblar da wannan bawan Allah ya nufa. Wallahi ita ce mafita gare ni. Ni na aiki da shi shekara 4 ko sama da haka da ta wuce. Ina darakta nan jihar shekara 13. Na san irin aƙidun da yake tare da su na taimaka ma al'umma, particularly matasa. Duk mukan shi matasa, matasa, matasa. Hawa lokaci to wai mu matasa, to mu sai ka aje mu ina? Ya ce a ku ta ku ta riga ta gangaro, amma ko aka taimaka mu matasa, muka ce eh to tunda kai amana matasa ne, a taimaka musu. Tsakani ga Allah, ya kamata tun mai hankali, mai tunani, Ya san dukkan maganganun da wannan ba Allah ya faɗi, ya yi digesting nasu, ya gani akwai son zuciya ciki. Abu ne wanda ake nema a kyautata ma al'umma. Yanzu irin mutane nawa ne wannan bawan Allah ya ɗauka suka ɗiwo su kwasa-kwasai irin na dogaro da kai? Ba mu san iyakarsu ba. Mutane nawa da Allah ya ba shi dama ya ɗauka suka tafi ƙasashen waje suka zama wani abu? Ba mu san iyaka ba. Yanzu har mai tuƙin jirgin sama mace a nan da jihar Katsina, ta hanyar shi sai Allah ya kawo al'amarin nan kuma aka zama gaggala ba daga ba ko take, kowa sun wannan. Saboda haka wallahi wannan da ake PDP a gyara nan da yake mun shigo, kuma ba don kun yi ba, don a gyara. Shekara 16 muna cikin ta ko sama da haka muna ciki, amma alƙali ga Allah, waɗanda suke riƙe da jam'iyyar nan babu talaka a zuciyarsu. Sai har sai da ce ni siyasa ma barin ta zani. Aka ce mani me ya sanya? Ni ce a to ai duk wanda zai hito ya ce yana neman wani abu, babu talaka a zuciya ta. Abin da ke nema, ina zan samu kuɗi in samu gida, in sai mota, in yi aure, in biya buƙata ta. Yanzu an ce wani ya samu kuɗi, ya kama kuɗi wajen biliyan biliyan. Ita mu babu ba magana kurin. Yanzu ma kila in na girɗe shi kenan, lahiya lau. Yanzu na naɗa, to me nake nema? Allah da ya ba mu ƴaƴa, kuma Allah ya taimake mu da taimakon shi, sauransu sun zama wani abu. Ba wani abin da muke nema cikin wani al'amarin. Kuma wallahi jam'iyyar PDP mun san ta kamar yawan cikin mu. Babu wani abin da ke tare da ita in ban da son zuciya, kuma son zuciya shi ya kai ta haka. Ai PDP a gyara, an je an zauna da su domin a gyara, so na aka kirawo, amma ba a ci ma komi ba, ba a ci ma komi. Shugabannin kowa son zuciya shi yake yi, kowa abin da yake so shi ya dai zama wani abu, kuma dole a bi ta hanya ta. To kai Allah ne, Allah shi ne ke da ikon komi, shi ke da komi, komi hannun shi yake. Ba mai neman, bai neman komi wajen kowa, mu ke neman wani abu waje ne. To ka tsaya ka bi dokar nan yadda Allah ya shirya da abin, kuma da mun bi ta wala dole sai mun zauna lafiya. Amma babu son zuciya ta isa ta wuce misali da kake tsammani. Yanzu shekaran jiya ni nan lokacin da ga shi na tura mu takarda, na tura musu PDP, na ce na ma ita ni ba suspended ne ba, na ita tunda amma dalilin zai sa in ta zama, saboda ni zama cikin zalunci. In ina zama cikin zalunci na taimaki abin da aka yi zalunci, wallahi sai Allah ya tambaye ni.
Gaskiya ne.
Kana gani ka kuma sani, kuma ka zauna ka ci gaba da yi ba, saboda ni ba zan yi ba. Saboda duk aka haɗu can wurin, wallahi ba mu iya makowa komi. In ka shirya zaka sha, sai ka sha kashi, ban iya taimakon ka. In daɗi zaka sha, zaka sha daɗin, kamar da muke wata Ubangiji Allah ya sa mu shiga cikin masu cikin daɗin. Amma ya za a yi mu sami ta? Wallahi sai mu kan mu kiyamun laili da cin amana da gulma da a zo yarhe ko wasu su zo magana nan da ake, wani ya tafi ba da zuciyar shi ba, a'a, ya tafi da wani abu a cikin zuciya ta yada wani abu wanda ba shi ba ne. Wannan abin da ke gani kana yada, wallahi sai ya ba su barka a kanka, ko ta kolin kaka, wallahi sai ya dawo ma. Saboda kamata dini, wallahi duk abin da ka san kai, wallahi sai ya dawo ma. Allah ne faɗi, ba mu ka faɗin ba. Saboda haka ya kamata in kun koma, saboda Allah, mutanen ku duke akwai ba abin da ya burge ni a ce daga Dandume, daga Daura, daga Funtuwa, duk waɗanda kaga sun zuwa masoya ne kuma su cin gaban al'ummar ne. Saboda haka don Allah don Annabi, in kun koma, kamata abin da ya kamata ku yaɗa ma al'umma kenan. Inda lokaci yayi, yanzu lokaci ne kai ba ni ma a shiru ne in ji ya ce ga inda ya barka, shi ke nan na samu abin riko. To sai na ji shiru, to ni ma na yi shiru, ina nan saurari muke duk inda Allah ya maida shi, tun al'amari na Allah, baka da wani iko sai abin da Allah ya shirya. Inda duk Allah ya kai shi, in Allah da za mu bi shi da izinin Allah, kuma mu samu biyan buƙatar da izinin Allah.
To let me just make some bari in commenting kan wa'annan abun nan guda biyu. Na farko dai ina so in commenting kan wannan aiki da muka yi, kamar na ce na shekara 7 na zuwa abin ga tsakanin da Allah na yi shi ne kawai saboda jihar Katsina. So dama in ni ne, in ma ba ni ba ne, ga yanan dai rubuce. In ya yi ma wanda ke wurin amfani, falillahi alhamdu. In kuma ya duba ya ga ba abin zai amfani shi, falillahi alhamdu. Mun dai mun rubuta, mun nan da shekara 20 30 yana nan, wani zai gani bayan kila shekara 10, kila some of you ne su ne gwamnonin, suna iya ɗauko wani abin su duba su gani bai zai wani amfani. So as far as I'm concerned, I'm not doing it, I didn't do it saboda wai dole ni zan zama gwamnan amfani da shi. A'a, tsakanin Allah na yi wannan aikin ne saboda iyakar tunani na hanyar da za a bi kenan a gyara jihar Katsina. Kuma kamar yadda na ce, ba kawai tunani ba ne ba, a'a, na ɗauki evidence based.
Watan akwai wani abu da ake ce ma evidence based research. Watan mun yi amfani da data, mun yi amfani da information, mun amfani da abin da muka gani, muka je muka yi study na a ƙasa da sauran wurare na abubuwan. Sai abu na biyu shine, yes, kamar abin da director ya faɗi nan, it's very true. Sometimes mu a tunaninmu wallahi ku muke mu komai da abin da muke yi, saboda ku muke yi. Ni nan ba na fata in ƙara shekara 10 na siyasa, ba da abin da zan yi da ita. Me zan yi da ita? Ba na fata in fa ƙara wannan. So in ma gobe na daina ta, shi kenan na daina. In next year na daina, shi kenan na daina. Wasu at their own prime na yin abubuwa suke sacrificing abubuwansu domin wasu su amfana. Suna kallon sun isa su kaza fa, amma suna iya sacrificing wannan isai do alaikum salam domin wasu su amfana. Bari in bada misali da abu guda ɗaya tal zan bada. Janar Shehu Musa Yar'adua, ina zamna cikin falon shi nan, gidan shi na nan, aka zo aka kawo mashi takarda ta ana neman shi a police. Wanda ya kawo a lokacin assistant commissioner of police ne. Ya zo ya sara, ya mika mai takarda. Da ya buɗe takarda ya karanta, sai ya ce to ya ji. Sai ka ce, yanzu ofisa, abinda kuke ganin kuna yi daidai ne? Ina wurin. Sai ofisa ya ƙara sarawa, ya juya ya tafi, bai ba shi amsa ba. Bayan ya tafi, mutum ɗaya da nake iya tunawa yana zanna a lokacin shine Sa'in Katsina, kuma yana nan da ran shi. Wasu ku suna iya zuwa wurin shi tambaye shi. Wanda nake iya tunawa yana wurin ya kalli, kuma abin da ya sa tuna easily cewa Sa'i na wurin lokacin da aka yi abin, saboda tafi da marigayi Sa'in ya kalla bayan police ya tafi, ya faɗi mashi abin da ke cikin takardar. Sa'i ya wasu maganganu wanda ba sai na maimaita su ba nan saboda magana tafi da ake. Tafi da ya ce, ai a rayuwar duniya dole sai wani ya yi sacrificing, I don't know what to say, how to say sacrificing in Hausa, ya sadaukar da wani abu, wani ke iya samun wani abu. Wallahi tallahi ina wurin cewar Musa Yar'adua ya faɗi wannan. A rayuwar duniya sai wani ya sadaukar da wani abu, sannan wani ke iya samun wani abu. Ashe ba mu san sadaukar da rayuwar shi yake ba domin mu samu democracy. He said it. I was there. To don me nan ƙasar kai ka ni misali na sadaukar da career ta ta siyasa domin ku ku ci gaba, sai me? Shi rayuwar shi sadaukar da ita domin mu samu democracy. Therefore dole sai mun ringa tunanin irin waɗannan abubuwan. Sai menene in ban zama gwamna ba, sai wace me? Abin da ke iya yi ba zai canja ba, abin da na sani ba zai canja ba, abin da nake yi ba zai canja ba, rayuwar duniya ta ba za ta canja ba. There's nothing. In ba ka zama gwamna, bawa za ka zama. Ba ni dai a zuciyata bawan al'umma za ka zama, saboda ni ba zan yi gwamnan shiga gidan jiniya ba ko shiga wani abin ga irin wannan. So there's nothing, but you can sacrifice whatever you think you can sacrifice saboda other people su samu abin da cikin hukuncin Ubangiji zai sa rayuwarsu ta kyau. So kana iya sacrificing life, kana iya sacrificing career, kana iya sacrificing your own ambition saboda other people to su samu rayuwarsu ta duniya. Shehu Musa Yar'adua shi gaya mu wannan gabana, kuma yana cikin raina haɗin mutuwar lahi, cewa you can sacrifice something for other people to get something.
So kana iya sacrificing, shi ya sacrificing life din shi domin mu mu samu democracy. Ga ya saboda democracy ɗin nan muke muna magana, ko ba shi saboda shi ba ne ba? So dole rayuwar duniya haka take. Allah ya ci gaba da mu sa'a. Na ga ka daga hannu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. To, da farko dai wani kamar sako ne, kuma tun kafin in zo ɗauko alkawarin cewa ina zo din, insha Allah zan gabatar da shi. Bayan an faɗa min cewa za a yi wannan taron, na ɗan kira wasu mutane wanda muke abin harkoki na siyasa da su.